Fatiha da salatul Fatih.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والدية
في الأقل. Ana biyan diya cikakkiya in ka taba kada ke mutum hankalinsa ya gushe, to sai ka biya diya cikakkiya kamila za a biya.
أو السمع.
Ko kuma kada ki mutum ya daina ji, baya ji kwata kwata, shi ma sai an biya diya kamila.
أو البصر.
Ko kuma kada ki mutum idan yana nan amma ganin ne baya yi, baya ganin, shi ma sai an biya diya cikakkiya.
أو النطق.
Ko kuma baya fita, baya fidda harafi, shine nudiki kenan, ba harafin da zai fita da in ya magana ba jin wani harfa na a bakinsa, sai ka biya diya cikakkiya.
أو الصوت.
Ko kuma baya jin nishinsa, shi ba shi za aka ce can da aka ce nudiki a ji harfa, wannan kuma a ji ko nishi ko gurnani ba za a iya ji ba, nasa ba zai ba, ba abin da za a iya ji, to shi ma sai an biya diya kamila.
أو الذوق.
Ko kuma yana ɗana baya jin zaƙi da kada ke shi sai dai jin zaƙi da ɗaci, shi ma sai an biya diya kamila.
أو قوة الجماع.
Ko kuma ba zai iya saduwa da iyalinsa ba, da ƙarfin jima'i, shi ma kada ke da kada ke, shi ma sai an biya diya kamila.
أو نسله.
Ko kuma sandan zakarin ka yanke masa, shi ma sai diya kamila.
أو تجزيمه.
Ko kuma wani abu ka sa masa a jikinsa sai ya samu jazan mai yanyanke jiki, kuturta mai yanyanke jiki ta same shi, shi ma sai an biya diya kamila.
أو تبريسه.
Ko kuma ka sa masa kuturta mai kukumbura jiki, ita kuma shi ma an aka yi masa haka sai an biya diya cikakkiya, diya kamila.
أو تسويده.
Ko kuma a'a, wani abu ka sa shi fari ne da ka bashi isha sai ya koma baki kirin, shi ma sai an biya diya kamila mala.
أو قيامه.
Wa julusihi.
وجلوسه.
Ko kuma kai masa abu sai zan ba zai iya tsaya ba, ba zai iya zama ba, sai dai zama rigingine, shi ma sai an biya diya kamila. Amma idan zai iya tsayawa, to wasu malamai sun ce shi ma sai ba zai iya tsayawa ba ne, amma zai iya zama, amma ba zai tsaya ba, sai an biya diya kamila, an ji wasu malaman. Amma idan zama ne kawai baya iya yi, wannan sai dai kawai hukuma, ba za a ce a biya wannan diya ba. An gane? Amma da tsayawa da zama ba zai iya ba, sai dai rigingine, diya kamila, wannan ba wani saɓani. Ko kuma tsaye ne ba zai tsaya ba, to wasu malamai sun ce a biya diya kamila, wasu kuma suka ce a abin da hukuma ta ga ya dace.
أو الأذنين.
Ko kuma kunnuwan ne aka yanke masa, shi ma sai diya kamila.
أو الشواء.
Ko fatar kai ka cire mutum, sai an biya diya kamila.
أو العينين.
To kaga shi sa can wancan da aka ce shi sa aka ce wancan ganin idan yana nan, wannan ko idan aka kwakule sai an biya diya kamila guda biyu.
أو عين الأعور.
Lissunnati, ko kuma idan mai ido ɗaya saboda sunna da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu da Abdullahi bin Abbas, duk waɗannan haka suka yi wannan hukuncin cewa idan ka cire mai ido ɗaya ido ɗaya sai an biya diya kamila. Ka gane? Idan sa ɗaya ne sai ka cire masa shi, to sai an biya diya kamila, domin ɗayan a matsayin biyu yake.
بخلاف كل زوج.
Amma banda duk abu guda biyu, banda yanzu kan kana da hannu biyu ne da kai, sai hannu ɗaya ne da kai, sai zo cire maka shi, to rabin hannu zai biya. Kafa ɗaya ce da kai, sai cire maka kafa ɗaya, kuɗin kafa ɗaya zai biya. Kunne biyu ne da kai, cire maka kunne ɗaya, kuɗin kunne ɗaya zai biya. Aka ce ah, to me yasa shi ido aka ce an cire guda ɗaya, in kana guda ɗaya sai a ce sai an biya kuɗin guda biyu, amma da hannu da kafa da kunne kowanne in guda ɗaya ne shi aka biya? Aka ce abin da yasa shi ido ƙwaya ɗaya abin da biyu zai sai ɗan yayi, amma hannu ɗaya ba zai abin da biyu zai ba, kafa ɗaya ba ta yi abin da biyu za ta yi ba. Shi yasa aka ce shi wannan in kai a rabi yake, amma shi ko ido sai yayi abin da duk biyu zai yi. Shi yasa aka ce shi diya zabi haka, haka sai na Umar yayi, haka Usman yayi, haka sai na Ali, haka na Ibn Abbas yayi.
فإن في أحدهما نصفه.
Kaji ba shine inda abu guda biyu ne ba ido ba, to in yana mutum yana guda ɗaya ka cire masa guda ɗayan, to rabin diya zaka biya. Kamar hannu ɗaya ne da shi, ka cire hannu ɗayan ya koma bai da hannu, to diya ɗaya, rabin diya zaka biya.
وفي اليدين.
To in hannaye biyu ne ka cire mutum gaba ɗaya, sai diya kamila.
والرجلين.
Ko ka cire masa kafa guda biyu, sai diya kamila, daga kafa wancan wajen sangalalin ko wajen gwiwa ko wajen cinya ko idan ka yanke, sai diya kamila.
ومارن الأنف.
Ko ka yanke masa zozan hanci, shi ma sai diya kamila. Ko ka yanke masa kan azzakarinsa, shi ma sai diya kamila.
والحشفة. وفي بعضهما
Bi hisabihi ma minhuma.
منهما.
Ko ba'alin hanci, ba zozan hanci ka yanke baki ɗaya ba, ba kan zakarin ka yanke baki ɗaya, ba'ali ka yanka, to sai a duba nawa ne ragowar a kan hancin, nawa ne ragowar a kan zakarin, ba zakarin baki ɗaya ba. Ai an gane? Domin shi kan zakarin shi ne aka ce a ba da diya kamila. Zozan hanci aka ce a ba da diya kamila. To sai ka yanke ba'alin azzakarin, ba'alin kan ko ba'alin, to sai a ce a ragowar kan saura na saura me?
In aka rabi ka yanke, sai a ce to ka biya rabin rabi. Ka gane? Ba duba ba sanda za a duba ba kuma. Haka na hancin, ba duba hancin za a duba ba, a'a, zozon hancin da ka yanke wani abu a ciki, a zozon hancin saura nawa? Ka gane?
La min asli.
Ka ji, ba asalin za a duba ba. Yawwa, abin da ya saura a kan abin na azzakarin, abin da ya saura a zozon hanci shi za a duba, abin da ya ragu.
Wa fil unsayni mutlaqan.
Haka na sai mutum rotse aka yi ko zare su aka yi ko me aka yi musu, shi ma in ka yanke mutum sai diya kamila.
Wa fi zakar innini Qawlani.
Kaulani. In ko innini ne mai karin zakari alazi la ta ma hul jima'u ka yanke masa, to shi ma diya za a biya kamila ko hukuma ce za ta yi hukunci ta abin da ta ga ya dace a ce a biya.
Wa fi shufrayil mar'ati.
Shi ma a cikin dumbarin farjin mace ka yanke, shi ma ka yanke, sai an biya diya kamila, amma in dai kashin ya fito na farjin, shi ma sai an biya diya kamila.
In badal azm. Wa fi sadayha.
Haka na nonon da ka yanke mata, shi ma sai diya kamila.
Aw hamlatayhima.
Ko kan nonon ka yanke, amma shi sai aka ce ai nonon ya ɓaci yanzu, ba ta iya shayarwa saboda ka yanke kan, to sai an biya diya kamila.
In badal laban. Wastuniya bi sagirati.
To idan karamar yarinya ce aka yanke mata kan nono, sai a ce a saurara a gani in ta girma nonon za ta iya shayarwa ko ba ta iya ba. In ga ba ta iya shayarwa, sai an biya diya kamila. In kuma ga za ta iya shayarwa, sai a ce to a biya abin da ya tawaya.
Wa sinni sagiri allazi lam yuzgir lil iyas.
To shi kuma haƙorin yaro ana biyan diya sai lokacin da aka yanke ƙauna ba zai fito ba. In aka ce yaron nan da ganin haƙorin tun da ya ce alama ba zai fito, to a lokacin sai a biya diyarsa.
Qala qawad.
Wanda aka yi da haka in sa kai ma za a yi, ba za a saka ba sai an kai haddin cewa an yanke ƙauna ba zai fito ba. To in ka ce za ka saka, sai a ce to saka karama kai ma abin da ya maka. In an yi da gangan kenan, wancan kuma an yi da kure, shi ne za a biya diya.
Wa illa.
Idan ya ki fitowa,
Untizira sanatan.
sai a saurara shekara. Ashe wannan karatun abin da ya nuna mana, idan aka yanke ƙauna ba a shekara ba, sai a shekara. In aka shekara ba a yanke ƙauna ba, sai a yanke ƙauna. Abin da muka fahimta kenan.
Wa saqata in adat.
To da biyan diyar da kisasin, ka ji ko? Inda ka san an ce da gangan ne diya za a yi kisasi, idan da kuskure ne diya za a biya. To sai aka ce an saurara, ba an ce yaron a saurara kafin a yanke ƙauna ba ko kuma shekara, sai yaron ya mutu ko wai sai haƙorin ya fito kai wasu kaɗa me?
Wa saqata.
Sai haƙorin ya fito.
In
To yanzu ba sakayyar, ba biyan diyar, tunda haƙorin ya riga ya fito, sai dai kawai a ce ayi baka ladabi abin da kai masa.
Wa wurisa in ma.
To idan mutuwa yi kuma yanzu an ce ana sauraron wannan, sai kuma aka ce ayan ya mutu, to sai a ce magadansa su gaji inda aka ce a biya diya su karɓi diya, inda aka ce a kisasi su gaji kisasin magadansa. Ai guda biyun ku faɗa nan ko? Akwai inda za a kisasi, akwai inda za a yi diya. To sai magadan su ce sun gaji kowanne. In kisasi ne sai ce suna son a kisasi, in diya ce su ce a biya su diya.
Wa fi audi sinni asgara.
To bi hisabiha. To yanzu kuma ai daman da aka cire maka haƙuri, ai mun aje haƙurin, sai haƙurin ya fito, amma sai fito dan ƙarami bai kai girman na da ba. To sai a kirawo a duba a gani, a ce to yaya? Aka ce to ai wannan rabin wancan ne, sai a ce to a biya rabin rabin. Ai ba za mu ba ma cuta kowa.
Waje ribal aqalu
bil halawati. Idan mutum ba an ce an daki mutum hankalin sai ya tafi ko? To ya za a gane ba da hankali? Aka ce yanda ake a tunda a lokacin ba likita, sai a sa shi a ɗaki a fili inda ba a ganin sa, a rufe ƙofa, a samu ta taga ana leƙawa. In dai mahaukaci, in dai yana da ciki yana haka, sai kaga yana haka shi kadai yana dan buge buge, to da kaga sai a ce wannan ya tabu, dan za ka yana banke banke shi kadai.
Wasam'u.
Shi kuma ji, abin da ake yi, yanda za a ce idan an dake an ce baya ji.
Bi an yusaha min amakina muhtalifatin.
Sai a ce a yi kururuwa daga wuri masa saba. Yanda za a yi, tunda kamar da ka san dawa, tunda ba likita, sai a ce to a ɓare nan kudu, wane eh kaji ce ya ji, wane eh kaji, har an je nan ce ban ji ba, sai a yi alama. Sai a koma nan kuma yamma, wane ana kiransa ya ce shi ma bai ji ba, sai a alama. Sai a koma nan shi ma a yi alama, sai a koma nan a yi. To inda ai sai a auna nisan wurin, sai a garan taku 30 nan ma 30 nan 30 nan 30. To sai a ce to wannan mun ji kenan a wannan marajin, to a buɗe mai jin naka kuma.
Ma
Shi kuma sai a ci, sai a wani a ja a alama a yi nan, a yi nan, a yi nan, sai aka ga mai jin ya yi taku 60, mara jin taku 30, sai a ce ashe rabin jin ne, rabin jin ne kenan ya tafi, sai a ce to a biya shi rabin ji. Nace da haka ake aunawa, ba sai a ce tunda ba likita. Nace tunda ba likita sai a yi haka da shi, haka za a gane.
Ba saddi sahiha.
Shine wai in an ci a toshe lafiyayyar, a buɗe a kira shi da malaji inda aka yi alama. In an gama kuma sai a yi duk, sai an yi gaba da yamma, kudu da arewa, sannan kuma a yi haka, sannan kuma a buɗe mai lafiyayyen shi ma a ji.
Wa nusiba li sam'ihi al-ahari.
To shine sai a dangana ga jin nasa mai jin, a ce to kaga mara jin taku 30, mai jin taku 60, sai a ce kaga rabi da rabi, rabi kenan ya tawaya.
Wa illa.
To idan aka ce ai duk kunnuwan biyu ne suka tabu, to shikenan an auna nasa duk kunnuwan an auna taku, sai a ɗauko kuma sai a samu wani mutum gashi nan.
Fasam'un wasatun.
Sai a ɗauko mutum matsakaicin ji. Kasa akwai mutum mai ji kamar maciji. To ba irin wannan za a samu ba, sai a samu matsakaicin ji, a ce to shi a auna da kunnensa, sai a taka a ga shi na daga ina ya daina ji, sai a ga taku nawa ne na wannan shi wanda aka daka, tun da duk kunnuwan biyu ne. Sannan shi kuma sai a matsakaicin ji, shi kuma a ga daga ina zai daina ji, sai a auna nasa da wannan a gani.
Walahu nisbatuhu in halafa.
To To wannan shi kunnensa ɗaya yana ji, ɗaya baya ji, abinda aka auna da mai jin da mara ji sai a auna shi, za a bashi gwargwado. Ko kuma wanda duk biyun ne ba sa ji, sai a auna da wannan yake matsakaicin jin nan, gwargwado za a auna a biya shi abinda, amma fa sai ya rantse fa. Da ya ce ɗin nan baya ji ɗin nan, gashi nan kuma gashi nan ma wata magana ba.
Walam yahtarif qawluhu.
Kuma kowa samu saɓani ba. Da aka yi nan kudu taku 30, aka yi nan taku 30, aka yi nan taku 30, aka yi gaba taku 30, da ce daga nan ya daina ji, to sai a ci to rantse. Amma da aka yi nan taku 30, da aka yi nan sai da aka yi taku 40, nan kuma aka yi 50, kaga ashe nan kai yayi, ashe nan likin yayi. Ya ji ai yake yana ji ko? Sai mu ce ashe kana ji kai shiru, kai mana likimo. Sai a ci to gashi nan fadarun.
Wa illa.
Idan da aka samu saɓani, aka nan 30, nan 40, nan 50, A sai a ce ba za ba abu, sai a ci ƙarya yake yana ji, shiru kawai.
Badarun. Wal basaru.
To shi wannan fa kaga na ji kenan, to gani ma shi ma haka za a yi, kamar yadda aka yi na jin haka za a kunne a daga abu, kana gani, eh, kana gani, a yi dama, a yi hagu, a gaba, a yamma, kuma sai a yi kuma a buɗe lafiyayyen shi ma, in ba dubbiyan ne kuma shi ma a samu matsakaicin gani, shi ma auna da shi.
Bi iglaqi sayyati kadhalika. Wa shamu bi rayatin hadatin.
To shi kuma kanshi, in ce baya jin kanshi, sai a sabo mai ƙarfi, kana buɗe masa, in dai baya jin kanshi, in ina jin kanshi kana shaka sai yayi tari. In ko ka shaka ka ji ya shaka bai tari ba, sai a ce wannan baya ji, shi ma da shi za a gwada.
Wannan
Duk wannan muna magana ba likita ne, yawa.
Wannan dugu bil kalami ijtihadan.
Shi kuma nudigi da furici ne da ijtihadi, sai masana wanda suka iya sani, shine kamar likita, sai a ce su zo su gwada daga cikin zancensa da yake yi, kamar yaya ne ya ragu a ka'idar maganarsa, sai a ga lafazi kamar rabi ne ya ragu ko sulusi ne ya ragu, to shi za a auna.
Wa zawqu bil maqarri.
Haka na ɗanɗana kuma, shi kuma a kawo mai ɗaci da mai a bashi, kana ɗanɗanawa da kaga ya ɓata rai, sai a ce wannan ya ji ɗacin. Dan sai in dai mai ɗaci ne zai ga can fuskarsa ta canja. To da shi za ake aunawa.
Wasu duka mudda'i zahabal jami'i.
To wanda kuma yau ice baya ji gaba ɗaya ko baya gani gaba ɗaya, ko ba za mu yi auna ba, kawai misali yanzu an masa raunin kuma gashi ya karye, yana asibiti a ɗaki a kwance, kaga ba za a samu inda za a auna wannan jin ba ko, tunda a ɗaki yake. To sai ce ai shi baya ji kwata kwata, sai a ce to rantse.
Bi yaminin.
Sai a ce ya rantse, ce billahi la ilaha illa huwa baya ji baki ko baya gani ga baki ɗaya, in na ganin ne, in kuma jin ne ba yi, ya rubuta ya faɗa mana, ya mana zancen kurma.
Wa da'ifu min ainin.
To wanda yake rarrauna na ido.
Wa rijlin.
Ko rarrauna ta kafa, amma kamar hannu, amma hilkatar haka Allah ya halicci abin.
wa nahwihima. Ka gairi.
Kamar lafiyayye ne. Idan mutum ya cire maka shi, yanda zai biya lafiyayye haka zai biya wannan, tunda haka Allah ya halicce shi, idan yana da rauni, hannun yana da rauni, kafa tana da rauni, to har tunda Allah ya halitta maka su, to in ya cire maka su sai ya biya ka lafiyayya, kuɗin lafiyayya.
Wa kaza majniyu alaiha.
Haka na ma hannun naka ko gabar taka, sai zama cewa gabar nan tana da rauni, amma abin da take da rauni wani ne ya maka laifi, kamar wani ya ji mata rauni ga hannun misali, sai ta samu cuta waya, amma
In lam yahud laha aqlan.
Da aka yi maka raunin baka a biya ka diya wannan raunin ba, sai wani zai cire maka wannan hannun mai raunin nan, to sai ya biya dai hannu sahihi lafiyayye. Amma inda aka yi raunin an ya karɓi wani abu, to yanzu aka zo aka sai a duba a ce yanzu me ya saura a hannun, nabi ne ya saura, silisi ne ya saura, silsa ne ya saura, kuɗin wanda zaka biya, tun da ya taɓa karɓar wani abu a cikin abin da aka yi masa. Amma da aka yi mara raunin bai karɓi komai ba, to yanzu kamar ya taɓa lafiyayye ne, ko da yake ba halitta ba Allah ne halicci haka ba, wani ne maka raunin amma ba karɓi komai ba, to a matsayin lafiyayya take gaba taka.
Wa fi lisanin natiqi.
A cikin harshen mai furici ka yanke masa.
Wa in lam yaqda'i nutqa ma
Shi ma kai adabi na can. Shi ma wannan sai a biya diya kamila, wai sai a biya, sai a yaki da suna, shi ma sai diya kamila. Mutum ne ina magana sai kada ke daina magana, sai an biya diya kamila.
Wa in lam yaqda'i nutqa ma qadahu.
To idan ko abin da aka yanke harshen sai bai hana shi magana ba, ko hukumatu.
Wa hukumatu.
A wannan sai hukuma ta duba ta ga me ya dace a biya, shi za a biya.
Kalisanil ahras.
Ina misali inda ake biyan, hukuma za ta ce a biya, kamar harshen bebe ka yanke, hukuma ce za ta ce a biya kaza, ba za a ce diya za a biya ba.
Wal yadi shalla'i.
Ko hannu mai kambale ce, dama haka Allah ya yi ta da tana da kambale, shi ma sai abin da hukuma ta ce a biya.
Wasa'idi.
Ko dan tsakar mutum ne bai da hannun nan, sai nan ne da shi, sai wani zo yanka maka gundulmin nan, shi ma abin da ba za a ce a biya diya hannu ba, sai a ce shari'a ta duba me ya kamata a biya.
Wa aliyatayil mar'ati.
Ko tsohon kan mace, kai har namiji ma in aka yanke masa, shi ma sai abin da shari'a ta ce a dace, ta ga ya dace a shi za a ce a biya, ba za a ce a biya diya kamila ba.
Wa fi sinnin muldarabatin jiddan.
Haka na a cikin haƙori ma wacce din tana rawa ƙwarai, ita ma haka, shi ma sai diya kamila. Wai shi ma sai a ce ya yake da suna yau, shi ma diya kamila za a biya.
Wa asibi zakarin ba'da al-hashafati.
Wai kai zancen kai hukuma ne ko? Eh, zancen hukuma, sai abin da hukuma ta ce shi za a biya, ba diya kamila za a biya ba. Shine wannan silmin ɗare bata dama haƙorin tana da rauni, sai zo cire maka shi, ba tsaye take kyan ba, to shi ma abin da shari'a ta dace ta ga ya dace shi za a biya.
Wa asibi zakarin ba'da al-hashafati.
Ba da Ko kuma sandan dama an yanke makan zakarin, sai zama sandan zakarin ne aka yanke, shi ma sai abin da shari'a ta ce, ba za a ce a biya diya ba, sai abin da shari'a ta ga ya dace sai alƙali ce shi za a biya.
Wa hajibin.
Ko kuma gashin fata ido aka yanke maka, shi ma sai abin da shari'a ta ce a biya.
Aw hudibin.
Ko gashin gira ya yanke maka, shi ma sai abin da shari'a ta ce a biya za a biya.
Wa zufurin.
Ko farce ne ya yanke maka amma da gangan, shi ma sai a biya abin da shari'a ta ce a biya a biya.
Wa fihi
Ko da kuskure, kai da kuskure ya yanke maka, sai a ce abin da shari'a ta ce, tunda da kuskure ya yanke maka ya cire maka, sai abin da diya shari'a ta ce a biya za a biya.
Wa fihi al-qisas.
Amma inda gangan ne sai an yi kisasi, shine a dan da gangan ake wannan magana. Shi wancan da muka ce za a biya abin da hukuma ta ce, da kuskure aka yi, amma in an yi da gangan ne sai an yi kisasi.
Wa ifba'in.
Ko kuma mutum ne ya sada mace da mahallin bauli da mahallin taɓi ya saje mata, sai an biya ta wannan mahallin, ko mijinta ne kuwa, in ta kai ƙara sai ya biya.
Wala yandariju tahta mahari.
Ba za a ce wai ai ya biya sadaki ba, sai a ce kuɗin wancan daban, kuɗin sadaki daban.
Bihilafi al-bakara.
Sabanin da ya gusar da mata da budurci kuma ya sake ta, to wannan sai a ce tunda ya biya sadaki, gusar mata da budurcin ba zai biya wani abu ba, sai dai Sai dai aka ce ai budurcin da dan yatsa ya gusar mata da budurci, ko bai kuma ya sake ta bai taɓe ta ba, to sai ya biya kusan sai ya biya kuɗin gusar da budurcin.
Illa bi azbu'i.
An gane ko?
Na'am.
Da ku ya taɓe ta, sai a ce to ai wannan ya shiga cikin ƙarƙashin sadaki.
Na'am.
Amma ya kusa mata da budurci da ɗan yatsa, ko bai taɓe ta ba kuma ya sake ta, to sai ya biya kuɗin wannan gusar da budurcin.
Wa fi kulli usbu'in
Ushurun, duk ɗan yatsa guda ɗaya ushirin diya, shine raƙumi 10 za a biya.
Wal amulati sulusuhu.
To in an muna raƙumi uku da sulusi za a biya, in kan ɗan yatsa ne wannan, in na wannan ɗan yatsan kenan.
Illa fil ibhar.
Sai dai wannan babban ɗan yatsa ka kusa da amulansa.
Fa nisfuhu.
A wannan raƙumi 5 za a biya, shine ushe, shine rabi
Wa fil azbu'i azzaidati alqawiyati In faradat.
Ushurun inin faradat. A cikin yau dan cindo ɗan yatsa nan da yake karuwa a nan, amma yana motsi, sai ka ce mutum shi wannan ɗan yatsa, ko da gangan ka ce ba dan ba shi ba a yi, ba za a ce za a yi kisasi ba, tunda ba ai kai baka da shi, ba za a ce a cire maka wannan ɗan yatsan ba. To shi wannan ɗan yatsa in ka cire raƙumi 10 ne, in ka hada da ɗan cindo da ɗan wannan ɗan yatsa, ka hada su biyu ka cire, shi ma raƙumi 10.
Wa fi kulli
Ba ruwanmu nan, ba ruwanmu da rigima nan wurin.
Hamsun.
Ka ce ya mushe haka, yana ce da ce haka.
Wa fi kulli sinnin hamsun.
To duk haƙori in ka cire mutum sai an ba da raƙumi 5.
Wa in sauda.
Ko da ce ko haƙorin baƙi ne ka cire mutum, sai an biya raƙumi 5.
Bi qal'in.
Cirewa kai?
Aw isdadin.
Ko kuma a'a, haƙorin nasa fari ne ka sa ya baki, kada ka sa masa wani abu ya baki, sai ka biya raƙumi 5.
Aw bihima.
Ko kuma da kada ke shi haƙorin ya yi baki kuma sai ya faɗi.
Aw
Ba a duka a aiki ɗaya ya yi bakin kuma ya faɗi ba, inda kada ke shi ya baki kuma kada ke shi ya faɗi ba, wani aiki bi kenan, sai an biya raƙumi biyar biyar gida biyu.
Aw bi humaratin.
Ko kuma haƙorin ya sai ya ja.
Aw bi sufratin.
Ko haƙorin ya fatsi, amma sharaɗin wannan Kasawaji.
In kana urfan. Kasawaji.
In al'ada aka ce in haƙori ya irin wannan ya zama ɓatacce, kamar inda in ya bakin yake zama ɓatacce, to da ya fatsin nan ko ya farin nan ya zama ɓatacce, kamar inda in ya baki yake ce haƙori ya ɓace, to shi ma idan ya yi haka sai ya biya haƙori, sai an biya da raƙumi 5.
Aw iltirabiha jiddan.
Ko kuma a'a, da yadda ke ga raƙumin yana rawa, haƙorin yana rawa ƙwarai da gaske, shi ma sai ya ba da raƙumi 5.
Wa in sabata likabirin qabla ahzi aqliha.
Ahadahu.
Kal jirahatil arba'i.
Kana ji ko? Idan yau mutum ne- Kana ji ko?
Sabatat.
Mutum ne yau ya yake da suna haƙorinka yana rawa, ba an ce a bada raƙumi 5 ba? Alƙali ya yanke hukunci ya ce a je a gaba ka raƙumi 5. Kafin ka karɓa ɗin yana ƙoƙarin ya haɗa raƙuman, sai haƙorin ya tsaya ya daina rawa, a haka ya karɓi diyar sa malam.
Kal jirahatil arba'i.
Kamar jihohin nan, kamar da amma da munakila da ja'iha Ko da damiga da muka faɗa a can baya ɗinnan guda hudun nan. To sai ya maka su, sai alƙali ya ce a je a biya diya kafin a hada gurin, sai suka warke, shi ba a haza ya karɓi diyar sa, malam.
ورد في أود البصر.
To idan mutum ya yi da ke ka da gani, aka ce biya diya kamila, ka ba da raƙumi 100, da nan sai mutum ya ce, a kai kun ga na ido na ya buɗe, idan da raƙuma sai ya dawo da su a karɓa kaya wa ce.
وقوة الجماع.
Ko mutum ne ya ce aka yi da ke kada ke shi baya jima'i, aka biya shi diya kamila, sai ranar sai ji azzakarin ya tashi, sai ya dawo da diya mana idan mana da raƙuman mu.
ومنفعة اللبن.
Ko mace ce aka dake ta, nonon ta yi daina, ta daina iya ba da shayarwa, sai da ta ji ya dawo za ta iya shayarwa, ta dawo da diya da ta karɓa.
وفي الأذن إن ثبتت تاويلا.
Amma kunne yanzu shikenan, sai aka cire maka, aka biya diya kamila, sai aka zo aka mai da shi ya tsaya kuma ya zauna, to shi ma za a dawo da diya ko ba za a dawo da diya ba? Ana tawila ne.
وتعددت الدية.
Bi ta'addudiha, diya ta ke da duka in laifi yake da duka. Mutum ya dake ka, kana ji ko, da ya dake ka hankalin ka ya tafi, mutum da ka yi cire maka hannu, da ya cire maka hannu sai kuma kawo ka ce. To sai ya biya diya cire hannu, kuma ya biya diyan hauka, diya biyu kenan zai biya. Na ce sai ya biya diya biyu nan, cire hannu rabin diya, gusar da hankali diya kamila.
إلا المنفعة.
Bi mahalliha, sai dai man ba da mahallin ta, wannan diya ɗaya ce. Mutum ne cire ma kunne sai ka daina ji, ai an ce an cire kunne diya da ya ba da diya, ko in an daina ji za a daina, to sai da ya cire kunnen sai ka daina ji, to diya ɗaya ce.
وساوت المرأة الرجل لثلث ديته. Ba ku ba wani.